Ta shafi ƙasa. A yau ma in Allah ya yarda za mu tattauna da executive director na kamfani akan wasu abubuwa muhimmai waɗanda mutane suke ta neman ƙarin bayani a kai. Abu na farko da za mu fara a kai shi ne, mutane sukan ji ana ta easy buy, easy buy, easy buy. To yau dai za mu ji cikakken ma'anar easy buy idan an zo harkar ƙasa daga shugaban kamfani. A don haka, darakta, mun waiwayo gare ka.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. To, kamar yadda ka tambaya, mu a wannan kamfani namu mai albarka, Birock Prime Concept, ko kace Birock Prime Properties, muna da tsari wanda muke yi ko muke kawo al'umma don sauƙaƙa musu ta yanda za su mallaki ƙasa. Kamar yanda ka tambaya kace easy buy. Easy buy kalma ce ta Turanci wacce a taƙaice akan iya cewa buy now pay later, ma'ana ka sai abu yanzu amma biyan zaka biya shi. Wanda ita kanta kalmar easy buy ɗin a Hausa, in dai ka gaya wa Bahaushe yanzu, to ya san wani tsari ne ka kawo masa wanda zaka siyan masa da abu amma zai dinga biya a hankula a hankula. So yana da muhimmanci, kamar yanda sau da yawa wani lokaci zaka ga gwamnati tana ta ƙoƙari yaya za a yi al'umma su mallaki guri, su mallaki muhalli. So muma daga nan ɓangaren mu sai muka ga wace irin gudunmawa za mu bayar dan a samu mun tallafawa al'umma kuma mun tallafawa gwamnati ta hanyar da mutane za su mallaki ƙasa mai daraja a cikin yanayi mai sauƙi a gare su. Shine muka kawo wannan tsari na easy buy, ma'ana ga filin mu nan ko ga estate namu nan akan farashi kaza, amma zaka biya mu cikin lokaci kaza. So easy buy daman normally yakan fara maybe ɓangaren ƙasa kuma ta ɓangaren Birock Prime Concept.
To masha Allahu, darakta, a cikin bayanin ka bacin ka faɗa wa mutane ma'anar easy buy idan an zo harka ta ƙasa. Wannan shi zai danganta mu zuwa ga tambaya ta biyu,